Ya kai mai sha'awar tara gidaje, ya kai mai sha'awar tara dabbobi, mai sha'awar tara dukiya, mai sha'awar tara mulki, mai sha'awar tara jama'a, Allah ya sa kana neman ka tara su ne don su taya ka biyayyar Allah. Amma ka sani da cewa duk abin da ka tara, da gwargwadon yadda ka tara shi, da gwargwadon yadda Allah zai maka hisabi. Idan matanka huɗu, kana da tsananin hisabi akan mai mata uku. Mai mata uku na da tsananin hisabi akan mai mata biyu. Haka mai mata biyu na da tsananin hisabi akan mai mace ɗaya. Haka da gwargwadon 'ya'yanka, haka da gwargwadon dukiyar da ka tara. Za a yi maka hisabi dalla-dalla. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ba zai zalunce ka komai ba. Allahumma hasibna hisaban yasira. As-sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce ta ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana wannan addu'a dab da zai sallama a sallah, yakan ce: "Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira." Allah kai min hisabi mai sauƙi. Ta ce sai ta ruɗe, domin ga Annabi na roƙon Allah ya mishi hisabi mai sauƙi, gashi kuma aya tana bayyana yaya hisabi yake. Sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake gaya mata cewa hisabi mai sauƙi shine Allah ya kirayi bawa daga cikin halittu, ya nuna mishi duk laifukan shi, sai ce amma ya rufa mishi asiri, a tafi a kai shi aljanna. Shine hisabi mai sauƙi. Tun farko ma ka a bincike ka. Amma man nuqishal hisab uzib, wanda duk aka ce za a bincike shi ɗaya bayan ɗaya, to ya kaɗe. Akwai wata mota da 'yan sanda za su tare ta ya zama 100% tana da gaskiya? Ko ta VIO ce, ba za ta haye ba. Ko motar VIO ce aka ce sai an binciki duk abin da ya cancanta ta kasance, ita ma sai dai aje ta a nan. Haka ne ko ba haka ba? To amma duk abin menene? Yafewa ce da kau da kai ko? To Allah ya yafe mana, Allah ya kawar da kai akan munanan ayyukanmu, amma mu kuma mu rinka kawar da kai akan abubuwan da Allah ya hana. Jama'a kun ji. Don haka wasu malamai suka ce wannan aya da ke cewa wal asri, Allah na rantsuwa da zamani ne don ya nuna maka muhimmancin zamani. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa: "A'zara Allahu ila mri'in ballaghahu 60 sana." Dukkan mutumin da Allah ya jinkirta mishi rayuwa ya kai shekara 60, Allah ya yanke mishi hamzari gaba ɗaya. Don haka matuƙar ka kai shekara 60 a duniya, abin da Allah yake so ka zo mishi da complete package, cikakkiyar sallah ka a samu na ƙasa, cikakken azumi ka a samu na ƙasa, komai ana so ka samu da shi cikakke, saboda an baka wadataccen lokaci. Don haka dattijo, shekara ka nawa? Saurayi, shekara ka nawa? Ta yi wani gayu ya ce, "A alhamdulillah, wannan hadisi ai ba da mu yake ba, da su liman yake, saboda ni shekara ta 25." Masha Allahu, Allah ya baka garantin zaka kai shekara 60 din? Ka tafi makabarta ka gani yadda za ka ga kabarin ɗan shekara 60, haka za ga kabarin ɗan wata ɗaya, haka za ka ga kabarin ɗan ɗazu. Ɗazu ya zo duniyar, ɗazu kuma ya tafi. Saboda haka shekara 60 ɗin iyakacin adadi ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi ga wanda ya kaita. To ana neman shi da ya zo da cikakkiyar ibada. Don haka kamata ya a ce shekaru na ƙaruwa gare ka, kana rage bacci, kana rage shashanci, kana rage hira, kana komawa ga Allah. Domin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nema daga gare ka ya same shi. Idan na ƙasa ta faru, sai a yi fatar wa rahmati wasi'at kulla shay'in ta zo ta aiki a kanka. Rahama Allah ta yalwaci komai. Saboda haka jama'a, zamani ko lokaci na da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Na yi wasu jeren laccoci Wanda daga cikin jeren laccocin akwai wadda na tsaya na tattauna akan muhimmancin zamani da kuma lokaci a cikin rayuwar ɗan adam. Ita wannan laccar na sanya mata "Lokaci jalin ɗan adam". Ɗan adam ba shi da wani jali da ya wuce lokaci. Don haka duk yadda ka samu dama ta wani lokaci, to kai ƙoƙarin shigar da biyayyar Allah. Misali, banki za ka tafi, mafi ƙarancin banki da za ka tafi shine za ka tafi cire kuɗi a ATM ko kai checking balance ko makamantan haka. Samu ƙur'anin ka ƙarami yana aljihunka, ko samu wani littafi ko wani abu wanda in ka je ka zauna ka ga layi ya yi tsawo, sai ka buɗe kana karantawa. Wannan lokacin ka yi istithmarin shi, ka yi amfani da shi ta hanya mai kyau, ka ribatu, ba ka yi jiran banza ba. Don haka har sai ka ga an zo kanka ana cewa, "Ustaz, ba kai ba ne?" Sai ka ce, "Ab," saboda ka shagaltu, ka yi nisa a cikin Alkur'ani. Haka ne ko ba haka ba? To amma in ka zauna haka nan farigan, kana zaman banza, sai ka ji kana ta kunci, ka kosa a zo kanka, saboda babu abin da kake yi. Don haka duk wata dama da ka samu, kar ka sake ka wulakanta ta, sai ka yi amfani da ita. Ina matasa masu kallon ƙwallo? Wannan lokacin.